Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a gidan talabijin ɗin namu na AMD TV Hausa. Tashar mu AMD TV Hausa, mun kwana biyu muna kawo muku labarika daban-daban, rahotanni daga masana'antar Kannywood, kama da kan jarumawa, masu shiryawa wato producers kenan, haka na masu bada umarni wato directors kenan, kana kuma da jarumawan cikin fim wato actors. A inda gidan TV namu na AMD TV Hausa muke kawo muku labari daban-daban, labarin ban al'ajabi, ban haushi, ban dariya, wani lokacin ma da ban takaici. Daidai a wannan satin inda gidan talabijin din namu na MDTV Hausa inda muka kafta a shafin sada zumunta wato na shahararren jaruman nan wadda ake lakabi da Fati Washa. Jaruma Fati Washa dai, a dalilin ma iya cewa wannan lockdown ɗin, mun ga cewar ta kwana biyu wato ba a jin motsinta a cikin masana'antar Kannywood, duba da yadda takwarorinta irin su Rahama Sadau, Hadiza Gabon da Nafisa Abdullahi suke sharafin su wato a shafukansu na sada zumunta, kama da Facebook, Twitter, sannan kuma da Instagram ɗinsa, wato inda aka fi motsawa kenan. Ita jarumar kwana biyu mun neme ta mun rasa, inda muka rasa ina ta nutsa. Sai dai a wannan satin inda muka ga jarumar ta nutso, wato ta yi hotuna ƙwaya biyu rak a shafinta na sada zumunta, kuma haka na ta yi comment wato shari da irin alamun nan na emojis, wato alamun tambura amma na love, inda take nuna cewar wato tana nan da soyayyar masoyanta a cikin zuciyarta. Ba wai an ji ta ba ne shiru kuma ba ta mu'amala da Kannywood, a'a, sai dai cewar duba da cewar stay home stay safe, wato cikin lakani wato irin na lockdown da muke ciki, haka zalika ga watan Ramadana ya kama, shi sa ita ma ta koma gefe ta yi shiru. To ma iya cewa jaruma Fati Washa, a ci gaba da zama a gida kuma a zauna lafiya, kuma Allah kawo ƙarshen wannan cuta ta COVID-19. Gidan talabijin na namu na MDTV Hausa muna miki fatan alheri. Haka zalika za mu ci gaba da bibiyar ki, za mu ci gaba da kawo labaruka daban-daban abin da ya shafi masana'antar Kannywood, haka na daga masu shiryawa, masu ba da umarni, haka na da ƙananan masu tasowa, labarin ban al'ajabi, ban dariya, wani lokacin har da ban haushi. MDTV Hausa, ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sabon labarurkanmu. MDTV Hausa ta ku ci.